ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau kwanan wata 21 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda shine ya dace da 31 ga watan uku shekara ta 2024 a lissafin Turawa. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Qasas, muna cikin ƙissar Annabi Musa alaihi salatu wassalam da Fir'auna. Yau za mu tashi aya ta 36 daidai. Allah bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات قالوا ما هذا إلا سحر مفترى وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
Idan za ku iya tunawa, jiya Allah ya zantar da mu cewa ya aika Annabi Musa zuwa ga Fir'auna, ya ce da shi ka tafi ka je gurin Fir'auna ka isan masa da saƙon Allah. Annabi Musa ya ce, ya Allah, ina jin tsoron inni qataltu minhum nafsan fa akhafu an yaqtulun. Na kashe musu wani mutum, ina jin tsoron kan na je gurin Fir'auna ya kashe ni da shi da mutanensa. Amma ya Allah, ina so ka taimaka min, ka haɗa ni da ɗan uwana, wa akhi Harunu huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'i yarid an yusaddiquni. Ga ɗan uwana Haruna ya fi ni fasahar zance, ya fi ni wato bayani da zai isar da hujja ga Fir'auna. Ka haɗa ni da shi, in na yi magana ya rinka gaskata ni. Malaman tafsiri suka ce da Annabi Musa ya je wajen Fir'auna, idan ya yi magana ya yi magana, sai Annabi Haruna ya ce gaskiya ne, gaskiya ne. Shi ne an yi saddiƙu ne. Ya ce ina jin tsoron kar su ƙaryata ni, inni akhafu an yukazzibun. Allah ya ce na karɓi roƙonka. Qala sanashuddu adudaka bi akhik wa naj'alu lakuma sultanan fala yasiluna ilaykuma bi ayatina antuma wa man ittaba'akum al-ghalibun. Za mu ƙarfafe ka da kai da ɗan uwanka da ka nemi ku tafi da shi tare, kuma za mu ba ku hujja da dalili mai ƙarfi. Ku je da ayoyinmu, da kai da wanda kuke tare ku ne masu galaba, sai kun yi nasara akan Fir'auna. To nan muka tsaya, lokaci ya ƙure mana. Yanzu za mu tashi ga Annabi Musa ya zo gidan Fir'auna. Allah ya ce falamma ja'ahum Musa bi ayatina bayyinatin qalu ma hadha illa sihrun muftara. Yayin da Musa ya zo musu da ayoyin mu bayyanannu, Menene waɗannan ayoyi? Shine sandarsa ɗin nan wanda Allah ya ce jefa sandar sai ta zama macijiya, ka annaha jannun walla mudbiran wa lam yu'aqib. Da wata aya Allah ya ce fa idha hiya su'banun mubin, wanda yau za mu karanta a cikin suratu Taha. Za ku ji yadda kissar take, ka nemo cikakkiyar kissa a cikin suratu Taha, ku ji full bashin ɗinta gaba ɗaya, abin da ya faru. Da kuma wannan hannu nasa da ya yi haske, Allah ya ce tsoma hannunka a aljihun ko wuyan riganka, takhruj bayda min ghairi su, hannun zai fito fari kal yana kyalkyali, aka ce kamar fitila. Da haka da ya je gurin Fir'auna kawai in ya kada hannun haka sai ya walayi, sai ya ɗauke fuskar Fir'auna, ya haske fadar gaba ɗaya da hannunsa. Sannan ga sandarsa kuma za a zo zai jefa sandar a gaban Fir'auna ya ga ta zama maciji. Wai duka wannan dan shi Fir'auna ya yadda cewa Annabi Musa Allah ne ya aiko shi. To da ya je musu da waɗannan ayoyi, ya yi musu bayani, da Fir'auna da shi da mabiyansa kawai sai suka ce ma hadha illa sihirun muftara, wannan ba komai ba ne, ƙarya ne kawai, sihiri ne na ƙarya. Ka duba malam, annabin Allah ya buɗe baki ya yi magana wani ya ce ƙarya yake, wani abu sai Fir'auna. Gashi ɗazu muke gaya muku yanda Allah ya girmama Annabi Musa da wannan mu'ujizozi, ya ba shi wannan sanda, shi kansa da ya jefa sandar sai da ya gudu ya tsorata, don ba abin da ya saba gani ba ne. Allah ya ce ka dawo, innaka minal aminina, kana cikin amintattu, kuma wannan ba abin damuwa ba ne, riƙe ka tafi da wannan sanda, aya ce, mu'jiza ce daga gare mu, in ji Allah, ka kai wa Fir'auna. Gashi yau an je wajen Fir'auna sai ce wannan sihiri ne, tsafi ne, ba duhu ne, kau da ido ne, kuma ƙarya aka yi, shine sihirun muftara. Allah ya bashi waɗannan abubuwa guda biyu, da sanda da ita da ainihin hannunsa ne, don ya zama abun ƙarfafarsa a wajen Fir'auna, yadda cewa daga Allah yake, dan shi Fir'auna ya ji wa'azi. To ga wasala Musa ila Fir'auna wa qaumi, ga Musa ya isa wajen Fir'auna da mutanensa, li ya'murahum bi ibadati Allahi wahda, dan ya umarce su da bautar Allah shi shi kadai. Ya zo musu da wannan mu'jiza, ya bayyana musu suka gani, wanda yake nuni akan sidqu dalalatin wa wadiha, kuma ta yi bayani akan gaskiyarsa, kuma abun a fili yake dalla dalla. Kawai sai Fir'auna da shi da mutanensa girman kai ya kama su, suka ce ma hadha, yau me wannan? Ai ba wani abu ba ne illa sihirun muftara, sihiri ne, tsafi ne ka kirkire shi. Malamai suka ce sun faɗi wannan wato saboda inad, tsabar girman kai. Dama idan ka gaya mutum gaskiya baya so, to zai san abin da zai kare kansa, sai ya kirkiri wani abu. Suka ƙarfafa zancensu na ƙarya ɗin, baɗilin zancen, har ma suka ce wa ma sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwalina, ya mu bamu taɓa jin wannan ba gaba ɗaya a tarihi, a cikin bayanin iyayenmu na farko, wallahi ba mu taɓa jin wannan ba. Ya za ka zo ka kawo mana wannan abu, ka ce mana wai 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 a zo a bauta wa Allah? To waye Allah? Waye yake baka labarin? Suka ce ba mu san wannan ba. Wa min ikhbarika lana bi annaka nabi, labarinka da kake ba mu cewa kai annabi ne, ba mu yadda ba. Ma sami'na bi shay'in min hadha ka'inan aw waqi'an fi ahdi aba'ina, ba mu taba jin wannan labarin ba, bai kuma taba kasance mana ba a lokacin iyayenmu da suka gabace mu. Wannan yana nuna sun ƙaryata shi kenan, abin da ya faɗa ba su yadda ba. Me Annabi Musa ya ce?
وقال موسى ربي أعلم بمن جاء بالهدى من عنده ومن تكون له عاقبة الدار.
Sai Musa ya ba su ansa, ya ce, ya maida wa Fir'auna martani, ya ce rabbi a'lamu, rabbi alladhi khalaqani wa khalaqakum, Ubangiji na da ya halicce ni kuma ya halicce ku, shi ya fi ku sani na, shi ya fi ku sanin kanku, kuma shi ya fi ku sanin abin da na zo da shi cewa shiriya ne, wal haqqu min indihi, kuma gaskiya ce daga gare shi, kuma da sannu wa sayahkumu baini wa bainakum bi hukmihi al-adil, sai Allah ya yi hukunci tsakanina ni da ku da hukuncinsa na adalci. Annabi Musa ya gaya musu wannan dai ya nuna musu fa akwai fa Allah. Su fa duk taron da suke yi, su Fir'auna fa a wajensu Allah ne. Amma yau ga Fir'auna a fadarsa da mulkinsa da sarautarsa da isansa, yau ga wani yana ce masa rabbi a'lamu, Allah ya fi ka sani. Shi da ba isa a kira Allah wajensa ba. Ai malam, ba a taɓa yin wato mai mulki mai jabbiranci da zalunci da rashin tsoron Allah da ƙaryata Allah a ƙarara irin Fir'auna ba. Ai baka isa kai mai magana Allah ba ai. Amma yau ga Annabi Musa a fadar shi yana gaya masa cewa lallai Allah ya fi kowa sanin cewa ni abin da na zo da shi gaskiya ne, kuma ya san halinku, ‘yan taurin kai ne ku, ba kwa son gaskiya, ‘yan inadi ne, ‘yan gururi ne, wato masu rudu da girman kai. Wa man takunu lahu aqibatu dar, kuma lallai Ubangiji na ya san wane ne yake da kyakkyawan ƙarshe, abin da za a ƙare, duniya za ta ƙare a ƙarshe dai da mulkin Fir'auna ɗin da motsin Fir'auna da sarautarsa da isarsa, Allah ɗin nan ya san wane ne zai zama yana da, wato yana da the end ɗin mai kyau, ƙarshen mai kyau, Allah ya sani. Shi dai Fir'auna bai yadda a ce masa Allah ba. Ya ce innahu la yuflihu zalimuna, kuma shi Ubangiji azzalimai ba sa rabauta a wajensa. Wannan wato yana bayani ne, in kai Fir'auna kana jin zalunci to ba za ka taɓa rabauta ba. La yuflihu zalimuna, la yafuzu zalimuna bi matlubin, azzalimai ba za su taɓa fa'idantuwa ko rabauta da abin da suke nema ba. Waɗanda za su fa'idanta su rabauta su ne wato masu imani wanda suke cewa rabbuna Allah, Ubangijinmu shine Allah, ba masu cewa Fir'auna Allah ba ne. Wannan raddi da Annabi Musa ya yi wa Fir'auna, gaskiya bai buge Fir'auna ba kuma bai ji daɗi ba. Kawai sai ya kama jefo ƙarya kuma du akan Annabi Musa. Sannan ya ɗauki hankalin mabiya, yana so ya nuna musu cewa wannan Musan fa ba kowa ba ne, kuma kar su yadda da shi. Bari ku ji abin da ya ce.
وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين.
Fir'auna kenan. Wa qala fir'aunu ya ayyuhal mala. Bayan Annabi Musa ya gama magana, sai Fir'auna ya kalli manya-manyan mutane da suke zaune da shi a fadarsa da sauran wanda suke sauraron yadda scenario din abin yake kasancewa. Ya ayyuhal mala, ya ku manyan mutane da kuke tare da ni, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ni fa ban san akwai wani Allahn ku ba ni ba. Ku rabu da fa Annabi Musa, ku rabu da Musa, ku rabu da shi, ba wani Allah in ba ni ba.
Ni ban san kuna da wani Allah in ba ni ba. Kaji ba? A can gurin ya ce ana rabbukumul a'la, ya ce ni ne Ubangijinku maɗaukaki. Ma'ana duk wa'azin da Annabi Musa yake cewa Allah ya turo shi, akwai Allah, akwai menene, Fir'auna ya ce ba ni da wani wanda na san muku wai Allah ne in ba ni ba. Babbar magana kenan. Ya daɗa loda su akan ƙarya. Kenan yana ƙaryata Annabi Musa, kuma yana nuni ga mabiyansa kar fa su rabu da shi su bi Musa. Wannan yana nuna mana ɗuguyani da gururi, girman kai na Fir'auna, da ruɗuwar da Fir'auna ya yi da kujerarsa ta mulki. Kamar ce musu yake inni lam a'lam bi anna hunaka ilahan lakum siwayi, ni fa ban san kuna da wani Allah ba ni ba, babu wani Allah fa in ba ni ba. Yace kuma wa ma la a'lamuhu fala wujuda lahu, duk abin da ban san shi ba babu shi. Tunda ban san shi ba, wannan Allah Musan ban san shi ba, to babu shi. Ka duba san zuciya. Yaya mabiyan suka yi? Sai suka yi shiru, suka ce na'am, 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 na'am. Suka yadda da abin da Fir'auna ya faɗa. Aljuhala, aljubana, jahilai, matsorata. Wallahi Allah ya yi gaskiya a wani gurin. Allah ya ce Fir'auna ya rena hankalin mutanensa, ya rena hankalinsu kuma suka bi shi. Fastakhaffa qaumahu fa ata'uhu innahum kanu qauman fasiqin. Yayin da Fir'auna ya ce babu wani Allah in ba shi ba a gaban mutanensa, sai ya so ya nuna wa Annabi Musa wani abu na zalunci, sai ya gaya wa wazirinsa. Hamana shine wazirin Fir'auna, shine na hannun daman Fir'auna. Ya ce fa'auƙidili ya Hamana alattini, Hamana tashi ka miƙe ka je ka min gini na taɓo mai ƙarfi, ka min dogon gini mai tsawo. Fa'auƙidili ya Hamanu alattini, saboda a cikin maganar Annabi Musa ya ce Ubangijinsa Allah yana sama. Saboda wai isgilanci da reni irin na Fir'auna, rena annabawa, sai ce wazirinsa Hamana, ka je ka mini gini, ka sa bayi su min gini dogo, zan je in haushi, in je in leƙo Ubangijin Annabi Musa nan, in je in gano shi. La'alli attali'u ila ilahi Musa, kuma ni ina tabbatar muku cewa Musa maƙaryaci ne. Wai kaji Allah za a yi dogon gini na ƙasa. Kuma kun ji abin mamaki, abin da malaman tarihi suka ce, da aka gama gina masa sai ya ce ku ɗora ni. Ya ce a ɗora ni. To mahaukata ne, wawaye ne su kansu mabiyan ai, tunda shi Allah ne ka ya kamata yau Allah ina ruwansa da wani gini. Wannan kadai yana nuna cewa shi ba Allah ba ne. To ya Hamana zai yi? Ya ce a min gini bina'an aliyan makshufan as'adu alaihi, zan hau, zan je na leƙo Allahn Annabi Musa nan daga saman ginin. Wai izgilanci wai yake yi wa wai Annabi Musa, wai irin magana ta wulakanci, bari a min gini in hau in je in leƙo Allah naka. Wa inni la azunnuhu min al-kadhibina, kuma ni ina da yaƙini. Malaman tafsiri suka ce azzannu a nan ana nufin al-yaqin. Yace ina da yaƙinin Annabi Musa yana cikin maƙaryata. Ai inni la mutayakkinun anna Musa min al-kadhibina fi da'awahu. Musa ƙarya yake a da'awarsa cewa akwai Allah, ƙarya yake. Fir'auna ya rena hankalin mutanensa jahilai.
Kuma malam tsoronsa suke ji kamar me. Daman duk shugaban da yake zalunci, to sai kaga Allah ya jarraba mabiyansa kuma suna tsoronsa. Masu tsoron Allah ne kawai, Allah shi kaɗai suke jin tsoro. Wa qala fir'aunu ya Hamanu ibn li Sarhan la'alli ablughu al-asbab, aw ta aya asbab as-samawati fa attali'a ila ilahi Musa wa inni la'adhunnuhu kadhiba wa kadhalika li fir'auna su'u amalihi wa sudda an as-sabil wa kadhalika zuyyina li fir'auna su'u amalihi, ya ce wa sudda an sabil wa ma kaidu fir'auna illa fi tabab. Imam Ibn Kasir a cikin tafsirinsa ya ce Fir'auna ya sa an gina masa dogon bene, gini mai tsawo da ba a taɓa yin gini irinsa ba. Aka ce a tarihi duk wani civilization, duk wani ci gaba da za a samu, ba za a taɓa yin gini mai tsawo irin ginin da Fir'auna ya sa Hamana ya masa, wai zai je ya zunguro Allah. A'udhu billahi. Wai me yasa Fir'auna ya wannan? Ibn Kasir ya ce wa inna ma arada bi hadha an yuzhira li ra'iyati takdhiba Musa fi ma qalahu. So yake wai ya bayyana wa mabiyansa cewa Annabi Musa ƙarya yake yi, wal iyazu billah, cikin abin da ya faɗa cewa wai akwai wani Allah bayan Fir'auna. Fir'auna ya ce sai ya nuna wa Musa ƙarya yake, shi yasa ya ce wa inni la adhunnu min al-kadhibina. To sannan Allah ya mana bayani me ya ɗauki Fir'auna da yin wannan magana ta ƙarya. Kuma shi fa Fir'auna malam ya san akwai Allah, wallahi ya san akwai Allah. Wasu malaman tarihi suke cewa duk tsiyan nan da yake, in ya shiga gida, ya je gida, sai ya ɗauki toka, kaga dai toka, sai ya turmuɗa fuskarsa a cikin toka, yana cewa Allah kar ka kunyata ni, Allah gobe in na fita kar ka kunyata ni. Ka ji fa, wal iyazu billah. Me Allah ya ce malam?
واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون.
Allah ya ce wastakbara, Fir'auna yayi girman kai. At-ta'ali wat-tatawulu ala al-ghairi bi humqin wa jahl. Ya nuna isa, ya nuna girman kai, ya nuna ya fi kowa, ga wauta a wajen Fir'auna, ga jahilci. Subhanallah. Ya nuna shi ya fi kowa, shi ya fi Allah ma. Ya ce babu wani Allah in ba shi ba. Ya nuna ba mai ƙasa in ba shi ba, ba mai duniya in ba shi ba. Ya nuna talakawansa ba su isa ba. Kamar yadda na gaya muku a karatu a baya, Allah ya ce ya kakkasa jama'arsa, ya rarraba su, wasu ya sa su tono haka kawai su yi ta tono, wasu kuma su yi ta saran dutse, wasu kuma su yi ta gini haka kawai ba mai shiga gini, su yi ta gini kawai, wasu kuma su yi ta dakon ƙasa daga rami suna kai shi sama. Bauta. Kuma fadar Fir'auna ba a zuwa a tsaye, kowa a ruku'i yake isa, kowaye ba daman ƙofar da zaka shiga ka je fadarsa ya gina ta a sunkuye kawai zaka shiga kawai, ba zai yi ɗan adam ya miƙe ya shige ta a tsaye ba, bai isa ba. Kai, Allah yana faɗa, shi ma yana faɗa. Duka Allah yana mana wannan ne jama'a don mu san irin wahalar da annabawa suka sha wajen isar da saƙon Allah. Wastakbara, ya yi girman kai, huwa shi, wa junuduhu, da sojojinsa da rundunarsa, fil ardi, a bayan ƙasa, bai gairi haƙƙin, ba tare da gaskiya ba. Wa zannu annahum ilaina la yurja'una, kuma suka zaci cewa wai ba za su dawo wajenmu ba, in ji Allah. Gani suke ba za su dawo wajenmu ba. Sakamakon shine Allah ya ce fa akhadnahu wa junudahu fa nabadnahum fil yam.
فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين.
Bayan ya ce Hamana ya masa wannan gini, ya faɗi duk maganganun da zai faɗa wa Annabi Musa na ƙaryata shi. Allah ya ce bari dai mu yi maganin shi. Muka damƙe shi. Fa akhadnahu wa junudahu, shi da rundunoninsa gaba ɗaya. Fa nabaznahum, muka jefar da su. Annabzu a Larabci at-tarhu wal ihmalu lishay'i li haqaratihi wa nafahatihi. A jefar da abu saboda wulakantaccen abu ne, ka irin abin da bai da daraja ka wullar da shi, ka jefar da shi. Allah ya ce haka muka yi wa Fir'auna da shi da mutanensa. Fa nabaznahum fil yammi, muka jefar da su a cikin ruwa suka halaka. Allah ya ce fa akadna fir'auna wa junudahu bil iqabil alimi, muka kama Fir'auna da shi da rundunarsa da kamu na uquba mai raɗaɗi, akhzan sari'an, kamu na gaggawa. Fa alqaina bihim fil bahri, Allah ya ce muka jefa su cikin kogi muka halakar da su, kamar yadda ake jefa ɗan dabino ko dutse wanda bai da kima. In za ka yi jifa cikin ruwa, ai dutse kake samu mara daraja ka wulla shi. Allah ya ce haka muka ɗauki Fir'auna muka wullar da shi, muka jefar da shi. Fanzur kaifa kana aqibatu zalimin, duba ka ga ƙarshen wato azzalimai, yanda muka yi maganin azzalimai. Abin da ya faru, Allah ya ce Annabi Musa ka tattara da kai da mutanenka ku fita ku bar masa garin Misra, za mu halakar da shi. Annabi Musa ya haɗa mutanensa suka fita. Ya je bakin teku ga ruwa. Allah ya ce ɗauki sandanka, wannan sandar da ta zama mu'ujiza, ta zama aya wanda Fir'auna ya ƙaryata ta, Annabi Musa ita ya ɗauka ya daki teku da ita, ya daki ruwa. Kawai sai ruwan ya tsage, sai ga hanya ta fito, busasshiyar hanya ke ƙasashiya. Ruwan ya gatse a nan, ya datse a nan. Aka buɗe wa Annabi Musa hanya da shi da mabiyansa, sai da suka fita suka wuce. Fir'auna ya ji labari Annabi Musa ya fita daga Misra, ya ce mu bi shi sai an kamo shi. Ya hau dawaki da kayan yaƙi da kayan faɗa, ya ce yau zai ga bayan Annabi Musa. Yana bin sa har Annabi Musa yana ce mutanensa inna la mudrakuna, za fa su riske mu, za fa su kama mu fa, za fa su iso fa inda muke. Qala kalla inna ma'i rabbi sayahdin. Mutanen Annabi Musa kai suke gaya masa, Fir'auna fa zai iso mu, Fir'auna fa zai zo ya kama mu. Annabi Musa ya ce kalla, bai zai taba yiwa ba, bai isa ya hadu da mu ba. Inna ma'i rabbi, Ubangiji na yana tare da ni kuma zai shirye da ni hanya. Malam Fir'auna yana hango su Musa da mutanensa, kawai shi ma sai bi wannan hanyar. Sai da kawai yana zuwa, ka duba shaidanci, malamai suke cewa Fir'auna yana zuwa sai ya ce mutanensa, kun ga teku ta tsaya saboda na zo ko? Kun ga saboda na zo ta buɗe ko? To mu shiga mu wuce. Ashe bai san banan ne ajalinsa. Sai da ya gama shiga da dawakinsa da kayan yakinsa da kayan faɗansa da jama'arsa, suna bin Annabi Musa za su kama su, za a kashe Annabi Musa. Shi kuma tafiya yake. Sai da ya je tsakiya, sai Allah ya ce wa ruwa dawo. Annabi Musa ya tsallaka gaba ya fita completely da mutanensa, sauran Fir'auna. Sai Allah ya ce wa ruwa ya dawo. Kurin ruwa yana dawowa sai ya haɗe, sai ambaliyar ruwa ta nitsa da Fir'auna. Sai ga Fir'auna yana kiran Habu. Hassan duk wanda ya shiga ruwa zai ce Habu, wanda ke fara kira kira. Ya sha ruwa ya ce na yi imani, na yi imani da wanda Banu Isra'ila suka yi imani da shi. A cikin ruwa fa ya ga mutuwa. Allah ya ce al'ana wa qad asaita qablu kunta minal mufsidin. Sai yanzu bayan da ka yi ta sabo ka zama cikin mabarnata. To fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Yau za mu kuɓutar da gangan jikinka don waɗanda za su zo a bayanka su ɗauki izina, su ga yadda muke maganin azzalumai.
Shine anan Allah ce fanzur kaifa kana aqibatu zalimina. Malam, me yace ne?
وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون.
Allah ya ce muka sanya Fir'auna da shi da mutanensa suka zamanto jagorori ne fil kufri wal fusuqi wal isyan, a cikin kafirci, a cikin fasikanci, a cikin saban Allah. Ka san ba mafi muni ka zama oga a cikin saban Allah, ka zama oga a cikin shaye-shaye. Kai a cikin shaye-shayen ma kai ne number one, wal iyazu billah. Wajalnahum a'immatan, ka zama oga jagora a cikin barayi, cikin 'yan fashi, cikin 'yan kashe mutane, cikin 'yan ta'adda, cikin 'yan luwaɗi, cikin mazinata. Za a ƙasan nan malam akwai mutanen da Allah ya sawaƙi, Allah shirye su, duk satar da aka yi ko fashi da makami da aka yi, malam da an je gurin su za su ce ku ba mu lokaci, sai sun nemo wanda ya satan nan, sun san su, cewa ake group ɗin su wane ne, a'a group ɗin su wane ne, group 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 group, sun san su taras. Su kuma suna nan muna amuna, suna cikin ni'ima, suna jin daɗi, ba mamaki suna cikin gidaje masu tsada da motoci masu tsada suna morewa. Sun bar miskinan, sun ba su bindigogi, suna ta'addanci, su kashe wanda suka ga dama, su wulakanta wanda suka ga dama, su bar wanda suka ga dama. Gani suke yi duniya za ta dawwama. Ayya, ai tun da aifanka aka yi a duniya, ai zancen ka ya ƙare. Ai tun da shekara 100 da ta wuce babu kai, ai ko nan da shekara 100 ma mai zuwa babu kai. Kai duk abin da za ka yi ka gama, billahi azimu akwai lokacin da babu kai, labarin ka babu, kana can kana cikin wuta, kana cikin bala'i. Kar mutum ya zama irin wannan aya, waje Allahum a'immatan yad'una ila nari. Wannan sifar Fir'auna ne, jagorori masu kira zuwa ga wuta. Duk wanda yake kiran mutane zuwa ga halaka ya shiga layin Fir'auna. Duk wanda yake kiran mutane zuwa ga ta'addanci da zubar da jini da zalunci ya zama almajirin Fir'auna. Waje Allahum a'immatan yad'una ila an-nar wa yawmal qiyamati la yunsarun. A kiyama Allah ba zai taimake su ba, ba wanda zai taimaka musu, duk ihu da ƙara da waye da za su yi. Allah ya halicci mutane, ya ce a basu su zauna lafiya. Allah ya halicci mutane, shi ya ɗauki cinsu, ya ɗauki nauyin shansu, ya ɗauki nauyin wurin zamansu, ya ɗauki nauyin ba su abinci a gonakinsu, ya ɗauki nauyin raya musu dabbobinsu, ya ɗauki nauyin azurta su, ya ɗauki nauyin ba su lafiya, ya ɗauki nauyin komai. Kai kuma ka zo ka tsiro a cikin mutane, ba ka da aiki sai zalunci da ta'addanci, ka cuci mutum. Wani ana magana ana cewa ya abin nan, ya ce wallahi bai san ma shi mutum nawa ya taɓa kashewa ba, o ba bai sani ba. Me riba? Wani duk inda ake barna a cikin al'umma to yana nan. Wani ya ce fa ba wani abin da fa Allah ya ce kar a yi, ni ba na yin sa na barna. Ya ce komai ina yi, aka yi faɗa, kuma yana nan yana rayuwa. To ga mai gidanka Fir'auna, kaga anda Allah halakar da shi da ruwa. Waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nari wa yawmal qiyamati la yunsarun. Babu wanda zai taimake su. Malam, ba ma wannan kaɗai Allah ya bar Fir'auna da shi da mutanensa ba. Me ya ce kuma?
وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة هم من المقبوحين.
Subhanallah. Allah tabaraka wa ta'ala yace muka bi su a wannan duniya da tsinuwa. Malam, har duniya ta tashi, duk mutumin da ya karanta tarihin Fir'auna sai ya tsine masa albarka. Sun yi wa Allah wulakanci, sun yi wa annabawan Allah wulakanci.
Sun yi wa bayin Allah wulaƙanci. Jiya muka karanta da ku Fir'auna fa don kadda wai a haifi Annabi Musa a cikin jama'arsa. An gaya masa a cikin Banu Isra'ila, waɗannan Banu Isra'ila a cikinsu za a samu wani annabi da zai rushe ka daga mulkinka. Ya yi mafarki, bokayensa sun gaya mai, sai ce to bari ku gani, duk matar da ta haifi ɗa namiji wallahi sai ya yanka shi. Shekaru ya ɗauka yana yanka mazaji, babu lissafi Ustaz, ba adadi, jariri wuka, jariri wuka, in dai namiji ne kawai wuka. Malam ba daɗi, kar ka ji tarihin Fir'auna, irin rayuwar da Fir'auna, wato Allah ga baki ɗaya. Allah ya ce muka bi su dan muka kore su, muka nesantar da su daga rahamar mu. Jama'a, Fir'auna babu shi babu jin ƙayin Allah. Fir'auna babu shi babu samun tausayin Allah. Sannan kuma ranar tashin alƙiyama min al-maqbuhina. Ash-shay'ul maqbuh a larabci shine ash-shay'u al-matrudu al-mub'adu an kulli khair. Abinda aka kore shi, duk abinda baya kusa da alheri kwata-kwata shine makbuha. Ranar kiyama suna cikin mutanen da ba su da alheri ko kaɗan, shine wa yawmal qiyamati hum minal maqbuhina. A kiyama suna cikin waɗanda suke mun kore su, wato babu rahama, babu alheri kwata-kwata a tattare da su. Me yasa? Saboda abin da suka kasance suna aikatawa a wannan duniya na faɗa da annabawan Allah da manzanninsa. Daga ƙarshe Allah ya rufe wannan kissa ta Annabi Musa da bayanin irin abin da Allah ya ba wa Annabi Musa kuma na ni'imomi. Me ya ce malam?
ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce haƙiƙa mun ba wa Musa littafi Attaura bayan mun halakar da wasu ƙarnoni. Wannan Attaura da muka bashi don ya zama hidaya, shiriya, ya zama haske bayan mun halakar da wasu al'ummomi da suka ƙaryata annabawa kafin shi, kamar mutanen Annabi Nuhu sun ƙaryata Annabi Nuhu, Allah ya halakar da su. Mutanen Annabi Hudu su ma suka ƙaryata shi, Allah ya halakar da su. Mutanen Annabi Salihu, wa ila samuda akhahum Saliha, suka ƙaryata shi, Allah ya halakar da su. To bayan waɗannan Annabi Nuhu, Annabi Hudu, Annabi Salihu, shine Allah ya turo Annabi Musa ya damƙa masa littafi, ya ce kai kuma ka je ka buga da Fir'auna. Ya ba shi littafi wanda yake basaira linnas, yana ɗauke da shirya, yana ɗauke da haske, wa hudan wa rahma. Wannan Attaura Allah ya kawo ta ne don ta zamanto anwar liqulubihim yubsiruna biha alhaqa'iq. Basair din haske ne da za su rinka ganin gaskiya a cikinta, kama yubsiruna bi ayunihim almar'iyat, kamar yadda za su rinka ganin abubuwan da ake gani na gani tarau da idansu. Allah ya ce la'allahum yatadhakkaruna, dan su wa'aztu ko kuma dan su yi tunani. Ai atainahumul kitaba alladhi an tariqihi ya'rifuna al-haqqa min al-batil. Ai mun ba su littafin da ta dalilinsa, ta hanyarsa za su rinka gane gaskiya daga ƙarya, saboda Su zamanto masu tuna ni'imominmu, su zamanto masu godiya akan shiryar da muka musu, su zamanto masu yadda da abin da muka ba su. Kuma cikin Suratu Taha, da ko mana ba mu kanun labaran abin da ya faru me.
بسم الله الرحمن الرحيم. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى.
Wai sandar ake magana.
فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى.
Allah ce ɗauke ta, kakka ji tsoro, za mu mai da ita yadda take da. Mu je.
واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى.
Ai na yi bayani jiya, alarama.
لنريك من آياتنا الكبرى. اذهب إلى فرعون إنه طغى.
To anan ne Allah ya ce ya kai Musa, tafi wajen Fir'auna, innahu ɗaga, ya fai girman kai. Allah da kansa ya ce Fir'auna ɗan girman kai ne, ya wuce gona da iri. To ga inda aka tura shi, ga yadda kissar ta fara. An ce tafi, kama hanya ka je, don mutum ne mai girman kai. Amma me za ka gaya masa?
قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Annabi Musa ya ba da uzuri, ya ce to Allah, tun da zan tafi wajen Fir'auna, ina neman ka taimaka min, ka buɗe min ƙirjina, ka sauƙaƙa min al'amarina, ƙulli da yake kan harshe na na i'ina, wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allah ka sa in na yi magana su gane. Ai dole za a je wajen Fir'auna, ai sai an shirya ai. Wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sai kuma ya ce a nema masa dan uwa da zai taimake shi su tafi tare, saboda za a je wajen Fir'auna sai an nemi abokin tafiya. Na'am.
هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا.
Annabi Musa ya ce ka taimaka min da ɗan uwana Haruna akhi. Ga Haruna nan ɗan uwana, mu tafi tare da shi, shi ma ka aike shi, shi ma ya zama annabi. Ka ƙarfafe ni da shi, kuma ka haɗa ni da shi, shi ma annabi, ni ma annabi. Shine wa ashriku fi amri. Za mu yi tasbihi gare ka da yawa, za mu rinka tuna ka da yawa. Allah kana kallon mu. Sai Allah ya ce qala qad utita.
قال قد أوتيت سؤلك يا موسى.
An baka abin da ka nema.
ولقد مننا عليك مرة أخرى.
Daɗa maka baiwa kuma duk har yanzu.
إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى.
Ka tuna lokacin da muka yi wa mahaifiyarka wahayi, irin abin da muka gaya mata da ta haife ka, ka tuna fa kai Musa.
أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل، فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني.
Allah yana masa riwayin ɗin abin da ya faru ne, cewa ka tuna fa abin da ya faru, kai da aka haife ka ana yanka mutane, Fir'auna yana kashe mutane, muka ce mahaifiyarka ta ɗauke ka ta wulla ka a cikin akwati, a niqdi fihi fit tabuti, a jefa ka a cikin kogin Nilu, aka jefa ka, muka tsare ka, ruwa ya ɗauko ka, aka ɗauke ka a matsayin ɗan uwa, wannan ɗan tsintuwa, maƙiyina maƙiyinka ya ɗauke ka, ya khudhu aduwwun li wa aduwwun la. Sannan kuma maƙiyi ne kai ɗin, maƙiyi ne ga Fir'auna, ba za ku daidaita da shi ba, amma bai sani ba ya ɗauki maƙiyinsa. Wai wannan shine ake cewa malam, duk abin da Allah ya tsara shi zai faru, wallahi sai ya faru. Ina tunatar da ku, ku tuna ƙarfin sarauta da mulkin Allah, yanda Fir'auna yayi Annabi Musa bai zai yi ba, yayi ta kashe mutane, sai aka wayi gari yau gashi shi ma ya tsinto Annabi Musa, kuma shi ire ne shi, kuma ya biya kuɗi aka shayar da shi, bai sani ba saboda ba Allah ba ne shi. Yace Allah ya ce muka jefa sonka, sonmu a cikin zuciyarka. Allah ya ce ka tuna lokacin da ‘yar uwarka ta je take cewa a ba da ka za a je a kai ka gidan da za a shayar da kai.
إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن.
Muka dawo da kai wajen mahaifiyarka, mahaifiyarka da ta jefar da kai a cikin ruwa, tana jin tsoron kada Fir'auna ya yanka ka. Muka sa aka tsince ka, ba su gane ka ba. ‘Yar uwarka ta nuni ga inda za a kai a shayar da kai, saboda na gaya muku duk matar da aka kawo ta wai ta shayar da Annabi Musa, tana sa nononta a bakinsa sai firzar, sai ya ƙi karɓar nonon masu shayarwa, ya ƙi karɓa. Suka ce wannan wani irin yaro ne ya ƙi ya karɓi nonon kowa ma da za a shayar da shi. Sai ‘yar uwarsa sai ta ce kuna son in nuna muku inda za a shayar da shi ya kama nonon nan? Suka ce a ƙwarai kuwa, ‘yan hashiyar Fir'auna, ‘yan fadar Fir'auna. Ta ce ta ku bani shi. Ta ɗauke shi ta mai da shi wajen uwarsa, amma fa ba a san cewa uwarsa ba ne. Shi ne Allah ce faradadnaka ila ummika kai ta qarra ainuha wala tahzan. Muka mai da kai wajen tsohuwarka, don mahaifiyarka, bayan ta jefar da kai, saboda kada ta yi bakin ciki, kada da ainihin ta damu. Daman ba Allah ya ce inna raduhu. Sauri mu je.
وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا.
Lokacin da ka tuna lokacin da ka kashe wani mutum.
فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى.
Ka tuna fa Musa lokacin da ka gudu ka fita daga cikin garin Misra, kana jin tsoron kada Fir'auna ya kama ka ya kashe ka. Falabista sinina fi ahli Madyana thumma ji'ta ala qadarin ya Musa. Kai shekaru, shekararsa 10 a Madiyana malam. Fir'auna ya kore shi malam. Yana jin tsoron damkar Fir'auna, sai da ya shekara 10 ya je ya aikin kwadago, ya yi aikin kuɗi, ya yi aikin ƙarfi, har ya je ya auro mata. Daga dawowa da matar zai sake zama a garin Misra, tsammanin sa Fir'auna ya manta abin, sai Allah ya ce kai Musa kama hanya koma wajen Fir'auna ka je ka masa wa'azi. Mu je.
واصطنعتك لنفسي اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري.
Tafi da kai da ɗan uwanka.
اذهبا إلى فرعون إنه طغى.
Tafi wajen Fir'auna ya yi girman kai.
فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Ka duba wurin Fir'auna za su tafi, amma Allah ya ce da Annabi Musa in kun je ku gaya masa zance mai taushi. Ba a zuwa wajen babban mutum ko da azzalimi ne a yi masa kakkausan zance. A'a, mai wa'azi yana da basira, yana da hikima.
Duk wanda ya riga ya tsallake ka, ya wuce ka fa ya wuce ka, ko mai bin Allah ne ko baya bin Allah. Da ka faqula lahu qawlan layyina, Allah ya ce ku gaya masa zance mai taushi, wataƙila zai iya tuno Allah, wataƙila zai ji tsoron Allah. Kar ku yi fada da shi, kar ku yaƙe shi, kar ku masa kaza, ku yi masa wa'azi. Me ya faru?
قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى.
Allah sarki, kawai su biyun sai suka ce, ya Ubangiji, muna jin tsoron gaskiya, kar mu je wajen Fir'auna ya wuce gona da iri akan mu, koyi mana ɗaga'i da zalunci, ya kashe mu. Malam, Fir'auna fa bai da kirki. Mu je.
قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى. فأتياه فقولا إنا رسولا ربك.
Ku je ku gaya masa ku annabawa ne daga ku manzanni ne daga Allah.
فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم.
Ce ya saki Banu Isra'ila, azabar da yake musu ya daina musu azaba, ya isa haka.
قد جئناك بآية من ربك.
Ya kai Fir'auna, mun zo maka da aya daga Ubangijinka.
والسلام على من اتبع الهدى.
Amincin Allah ya tabbata ga wanda ya bi shari'a. Ka ji wa'azin. Allah ya ji kan Annabi Musa, Allah ya masa rahama, Allah ya yafe masa, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Haka abin yake, haka Ƙur'ani yake da daɗi, yana baka labarin wato irin yadda annabawa suka sha gwagwarmaya. Ba abin da za mu yi sai dai mu karanta, mu yi koyi, mu yi musu addu'a, mu kuma mu ci gaba da karanta Ƙur'ani da mu yi imani. Alhamdulillah, a wannan majalisi na mai albarka a yau mun yi babban baki daga garin Gombe, manya-manyan sojoji, jagorori na al'umma, shugabanni sun ɗauko wakilci daga gidan sojoji na wannan jiha tamu ta Gombe mai albarka, sun kawo mana ziyara a wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani. Daga cikin waɗanda Allah ya ba su ikon zuwa wannan guri akwai Master Warrant Officer Muhammad Noma, Sheikh Imam, na'ibin Imam na Army Barrack Gombe. Allah ya saka masa alkhairi. Akwai ɗan uwa Sajan Abdullahi Yusha, shi ma yana tare da mu. Akwai babban malami Sheikh Abubakar Sadiq Pharmacy Gombe, shi ma yana tare da mu. Akwai Malam Aminu Muhammad Pharmacy Gombe, shi ma yana tare da mu. Akwai Comrade Mustapha Muhammad Gombe, shi ma yana tare da mu. Ga kuma Justice Umar Muhammad Gombe, shi ma yana tare da mu. Duka waɗannan rukunan gabaki ɗaya bayan Allah a clique ɗinsu ga sunan duk sun taho a nan suka yi isha'i don su zo su halarci wannan karatu. Tun daga bismillah da muka fara har zuwa yanzu muna tare da su, ba wanda ya motsa. Ina aran bakin ku ina musu godiya da halartar wannan majalisi. Allah ya musu albarka, Allah kuma ya saka musu alkhairi, Allah ya ba su lada. Kuma muna godiya da wannan ziyara, kuma sun tafi mana da tsaraba. Insha Allah za mu ji abin da suke tafe da shi bayan addu'o'i da muka musu na girmama mu da suka yi. Allah ya ba wa jihar Gombe lafiya da zaman lafiya. Allah ya kare ta da dukkan fitina. Abin farin ciki ne, abin jin daɗi ƙwarai a ce irin wannan da'awa da ake yi a rinka ganin manyan sojoji da ƙananan su suna halattan gurare na karatutuka. Wannan yana nuna cewa suna sane da abubuwan da suke faruwa, kuma suna tare da mu a cikin abubuwan da muke tattaunawa. Allah ya musu albarka, Allah ya riko da hannunsu, Allah ya ƙara musu girma, Allah kuma ya taimake su.